Ku tsaya, ku tsaya. Euro ya World Cup. Yes, Euro ya World Cup. Gabaki ɗaya yarana sun shagaltu da nasara. Duk da cewa shekaru na ba wani ragewa suke a ƙwallon ƙafa ba, amma ko da yaushe na shirya tsaf domin in bada gudunmawa a ƙasata. Vinicius Junior shine zai ci Ballon d'Or ta wannan shekara. Na san da buƙatar hujja, wani ma sai yayi tambaya. Ya aka Euro ya World Cup? Bari ku ji da batun yake. Amsar ɗan wasa Lionel Messi wa ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasan nan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda ya baro PSG, ɗan wasa Kylian Mbappe, da furucinsa kafin a fara wannan Euro wanda za a fara jibi ranar Juma'a. Lissafinsa shine Euro ya fi World Cup. Ai ina ganin mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo daga martanin ɗan wasa Lionel Messi. Wasan da kake doka shi ka sani, batu akan ɗan wasa Mbappe. Daga martanin ɗan wasa Lionel Messi batu akan ɗan wasa Mbappe. Euro ya fi World Cup, inji ɗan wasan Madrid ɗin. Bari ku ji da Messi ya faɗa. Daman fa cewa ya ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da ke South America ba sa buga wasa da kyau kamar na Europeans. Idan ka ɗauko lissafin ƙungiyoyin Europe, bambancin anan, inji ɗan wasa Mbappe. Messi cewa Euro na da nasa muhimmancin idan ana lissafin World Cup. Batu ake akan World Champions, shi yasa kowa yake so ya samu. A wannan lokacin bari ku ɗau lissafi idan ana batu akan Euro. A Euro ɗin nan babu Argentina masu World Cup guda uku, babu Brazil suna da guda biyar, Uruguay suna da guda biyu kenan, kun ga kenan an yi rashin wasu gurbi. Idan har ya kasance an ce Euro ya World Cup, an rasa wanda suka kasance World Champions. Shi yasa ya kasance World Cup kowa na da buƙata, martanin ɗan wasa Lionel Messi. Batun akan yara na sun shagalta da nasara, darasi na biyu zan ɗora lissafi. Lissafin ɗan wasa Toni Kroos mai ritaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid bayan kammala Euro a ban kwana da 'yan Germany, a wannan lokacin sai a ajiye ƙwallon ƙafa. Yaransa a wannan lokacin sun shagalta da nasara, kawai buƙatar kofin Euro suke. A wannan lokacin da za a German gida suna so su ga baba ya ɗaga wannan kofin. Kafin ritaya su tafi da san barka, saɓanin hakan ba su iya juriya ba. In ji ɗan wasa Toni Kroos, kawai nasarar kofin suke buƙata. Batu na ukun akan shekaru ne, lissafin Cristiano Ronaldo babban dodo. Wa ƙwallaye guda biyun da ya samo wa Portugal wasan share fage kafin Euro, farandilin da suka yi jiya kenan daga ɓangaren ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Duk da cewa shekaru na ƙwallon ƙafa na ƙarewa, amma a koda yaushe ina shirye domin ba da gudunmawa ƙasa ta Portugal a wannan lokacin. Ƙwallaye guda 130 kenan ya kasance ɗan wasan da ya fi koyawan kwalakwalan da ya samo da ƙasarsa a gasar da ya doka wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Da lissafi idan mun koma kwanan watan jiya 12 ga watan Yuni, wa shi ɗan wasa Cristiano Ronaldo alakantuwar Portugal wasan gida tun lokacin da ya fara buga musu wasa. Idan kun ɗau lissafi daga wancan lokacin zuwa jiyan shekara 20 kenan ana ba Portugal gudunmawa. Vinicius Junior ne zai ci Ballon d'Or ta wannan kakar shekara ta 2023-2024. Haka zalika Portugal ce za ta ci gasar cin kofin Euro, Ingilawa za su yi rashin nasara a wasan ƙarshe. Harry Kane shi zai kasance top scorer, Jude Bellingham ya kasance player of the tournament. Haka zalika Spain za su yi abin ku zo mu gani a wannan lokacin lissafin Mourinho dangane da yadda wannan kaka za ta kaya bayan kammala Euro da kyautar Ballon d'Or. Ba ni na faɗa ba, Jibsonsa, kada 'yan comment section ku yi mun fassara. Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ku gane idanuwan ku batuna akan hujja. Kafin nan kada ku manta idan kun gama mu jone a comment section. Kowa ya faɗi zuciyarsa lissafin Euro da za a fara ran Juma'a.
Who are your winners?
Portugal.
Runner up?
England.
Surprise package?
Surprise team is anyone outside Portugal, France and England.
Golden Boot?
Golden Boot, Harry.
Player of the tournament?
Jude Bellingham.
And last but not least, Ballon d'Or this year. Who is your favourite to win?
I think Vinicius.